يحادون الله ورسوله كبتوا كما كبت الذين من قبلهم وقد أنزلنا آيات بينات وللكافرين عذاب مهين. يوم يبعثهم الله جميعا فينبئهم بما عملوا أحصاه الله ونسوه والله على كل شيء شهيد.
Innal ladzina yuhadduna Allah wa rasula, lalle waɗanda suke saba ma Allah da manzansa bisa ganganci, an kiraye su da imani ba su yi ba, an kiraye su da tsayar da wajibai suka ƙi, kubitu, to irin waɗannan za a kaskantar da su kama kubital ladzina min qablihim, kamar yadda aka kaskantar da waɗanda suke kafin su. Al-kabt shine al-izlal ko al-khizyu kenan, wato ko ka fassara shi da al-izlal kaskantar da mutum, wulaƙanta shi, ko kuma ka fassara shi da al-khizyu, wato shine a ba mutum kunya, za a ba su kunya ko za a kaskantar da su kama kubital ladzina min qablihim, irin yadda aka yi ga waɗanda suke kafin su cikin kafirai. Wa qad anzalna ayatin bayyinat, hakika mun saukar da ayoyi bayyanannu, wa lil kafirina azabun muhin, kafirai kam suna da azaba wadda take mai muni. Suka ce a baya an ce wa lil kafirina azabun alim, a nan an ce wa lil kafirina azabun muhin, me yasa can azabun alim nan ko azabun muhin? Sai suka ce can an ce azabun alim saboda farkon inda aka ambata kenan, wanda galibi uslubin Qur'ani ya siffanta da azaba da al'alam, wato radadi. Amma a nan an canja lafazi an ce azabun muhin lidilala ala lafzi kubitu, tunda an ce al-kabtu shine al-ihana wal izlal, kaga walal kafirin azabun muhin kamar ya fito maka da ma'anan menene kubitu a can gurin, walal kafirin azabun muhin kenan, wato kafirai suna da azaba wadda take mai radadi kenan. Sannan a can baya na manta an faɗakar da ku, aka ce allazina yuzahiruna minkum min nisa'ihim ma hunna ummahatihim. A karo na biyu wallazina yuzahiruna min nisa'ihim thumma yu'uduna lima qalu. A can an ce minkum, a nan kuma aka shafe minkum. Saboda me? Saboda a farko inda aka ce allazina yuzahiruna minkum min nisa'ihim, ana magana da wanda Qur'ani ya sauka suna nan da rai, ita matar da mijinta da suka je suka kai kara. Ana magana da Larabawa wanda al'adar su ne yin hakan a daidai lokacin da Alqur'ani din ya sauka yake bayani. Amma da aka ce wallazina yuzahiruna min nisa'ihim, da a nuna hukuncin ya shafi kowa da su da waɗanda za su zo bayan su ya zuwa ranar tashin kiyama. Ina fata an fahimta. Kaga shi yasa ba a ce ba minkum ba, da an ce minkum ya shafi su kadai kenan. Amma tunda ba a ce minkum ba, wallazina yuzahiruna min nisa'ihim kowa da kowa kenan. Sun mai udun lima qalu to fa tahriru raqabatin zuwa ila akhiri. Allah ce yawma yab'athuhum Allahu jami'an, kamar mai tambaya ya tambaya yaushe ne azaba mawulakanciya za ta tabbata gare su, sai aka ce yakunu zalika yawma yab'athuhum Allahu jami'an, hakan zai faru ne a ranar da Allah zai tara su jami'an gaba ɗaya, fa yunabbi'uhum bima amilu, a tayar da su, a farfado da su daga cikin kaburbura, Ubangiji ya ba su labarin me suka aikata. Ahsahu Allahu wa nasuhu, Allah ya kiyaye amma su sun manta. Allah ya haddace komai cikin duk abin da mutane suka yi. Wa nasuhu, su kuma sun manta shi. Wallahu ala kulli shay'in shahid, Ubangiji mai ba da shaida ne akan komai. Sai ce
ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم ولا خمسة إلا هو سادسهم ولا خمسة إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة إن الله بكل شيء عليم.
Alam tara anna Allah ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ard, shin kai mai karatu baka da masanin cewa Ubangiji yana da cikakken sanin abin da ke cikin sammai da ƙasa? In ma baka sani ba to ka sani, Allah ya san abin da sama ta kunsa, ya san abin da ƙasa ta kunsa. Ma yakunu min najwa salasa Babu yadda za a yi ganin mutum uku ya kasance, tattaunawar mutum uku, mitin na mutum uku, illa huwa rabi'uhum, face Allah ne na hudunsu. Wala khamsatin, babu yadda za a yi a samu mutum biyar su tattauna ko su yi mitin da juna, illa huwa sadisuhum, face Ubangiji ne na shidan su. Wala adna min zalika, ba za a samu kasan da haka ba, wala aksara, ba za a samu sama da haka ba kuwa, illa huwa ma'ahum, face Allah ya kasance tare da su, aina ma kanu, a duk inda suke. Thumma yunabbi'uhum bima amilu, sannan ya ba su labarin abin da suke aikatawa yawmal qiyama, a ranar tashin kiyama. Inna Allah bi kulli shay'in alim, lalle Ubangiji ta'ala masani ne game da komai. Mun sha faɗa muna maimaitawa cewa ma'iyya da ke cikin nan gurin ma'iyya ce ta ilimi, ma'iyya ta ji, ma'iyya ta gani. Ba inda mutum uku suke face Allah na tare da su da jinsa da ganinsa da iliminsa. Haka in huɗu ne shine na biyar ɗinsu, haka in biyar ne shine na shidan su, haka in sama da haka ne ko ƙasa da haka, ba inda za su faru face sai Allah yana tare da su. Alam ya'lamu anna Allah ya'lamu sirrahum wa najwahum wa anna Allah allamul ghuyub, am yahsabuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum, bala wa rusuluna ladayhim yaktubun. Duk waɗannan ayoyin da suke da alaka da wannan suna nuna ma'iyyar Allah tare da bayi game da iliminsa. Ina jin mun bayyanar da wannan cikin tafsirin kwana 3 ko 4 da suka wuce baya wajen waccan ayar cikin suratul hadid. Wato dai ba wai ana nufin Allah na tare da mutane ba ne da zatin sa. In ka ce Allah na tare da mutane da zatin sa, to Allah hakika ka siffanta Allah da siffofi na naqasu, ka siffanta Allah da siffofi wanda ba na kamala ba. Yanzu a ce yana nan tare da mu cikin masallaci, ma'ana yadda rufin masallacin nan yayi mana inuwa ya rufe mu, shi ma haka Ubangiji ya masa. Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Yana cikin gida, yana cikin daki, yana waje irin yadda kake shiga ka fita. A'a, yana wajen da iliminsa da jinsa da ganinsa, amma ya daidaita akan al'arshi kamar yadda ya ba da labari, irin da yadda muka karanta a ranar cikin maganganun sahabbai da tabi'ai bayan ayoyi da hadisai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ce
ألم تر إلى الذين نهوا عن النجوى ثم يعودون لما نهوا عنه ويتناجون بالإثم والعدوان ويتناجون بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وإذا جاءوك حيوك بما لم يحيك به الله ويقولون في أنفسهم لولا يعذبنا الله بما نقول حسبهم جهنم يصلونها فبئس المصير.
Alam tara ila allazina nuhu anin najwa, shin baka san ko baka da masaniyar waɗannan mutanen da aka hana su gani da juna, amma sun mai ya'uduna limanuhu anhu, sai kuma suka sake komawa zuwa ga abin nan da aka hana su, waya tanajawna, suka zo suna gani suna tattaunawa bil ismi, ta hanyar sabo, wal udwani, da kuma ta'addanci, suna shiga cikin haƙƙin mutane. Wato su ne wani gungu cikin munafukai. Abin da suka yi amfani da shi shine lokacin da manzon Allah ya hijira shi da sahabbai zuwa Madina, to sai mutum biyu cikin munafukai da sun ga wani mummuni sai su ja gefe guda suna kukkulla wata magana, suna masa ihamin kamar wani abu game da shi. To kasan da yadda aka mutane suka ja gefe guda suna magana suna dan nuna ka da baki, zaka samu damuwa. To suna yin haka dan wulakantar da mummunai, suna yin haka dan wulakantar da muhajirun, dan muhajirun su rinka jin kewa ta cewa lallai garin nan bakunta ne, garin bakunta ne, abin ya dame su, kila yan garin ba sa son su, ya kamata su bar gari, ya kamata su yi kaza. Sai Ubangiji ta'ala ya hana su, ku daina, ku daina, suka ki dainawa har zuwa lokacin da aka saukar da wannan aya. Sun mai uduna limanuhu anhu, sai gashi suna komawa yin abin da aka hana su. Wa yatanajawna bil ismi wal udwan, suna gani da juna ta hanyar aikin sabo da kuma ta'addanci, shine shiga haƙƙin waɗansu ƴan uwansu. Wa ma'asiyatir rasul, kuma suna saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa idza ja'uka, aka ce da manzon Allah in sun zo wurinka, hayyauka bima lam yuhayyika bihi Allah, zaka ga suna gayar da kai da abin da ba da shi Allah ya gayar da kai ba. Wa yaquluna fi anfusihim, za su rinka faɗa a cikin kawunansu bayan sun faɗa maka magana baka wanda a kaikaice kai kana fahimta kamar cewa suka yi assalamu alaikum, su ko sun ce assalamu alaikum, sun haɗe lamun ɗin, kai ko baka fahimci wannan ba. Wa yaquluna, sai su rinka cewa fi anfusihim, a kawunansu, laula yu'azzibuna Allahu bima naqul, in shi manzo ne dan me Allah bai azabta mu ba game da abin da muka faɗa masa, da Allah ya azabta mu da.
Ai tunda gobe Allah ya ƙyale mu, gashi mun zage shi, mun faɗa masa bakar magana, bai mana komai ba, ba manzo ba ne ba, dama kawai dan bogi ne. Sai Allah ce hasbuhum jahannam, wutar jahannama ta ishe su a matsayin makoma, yaslawnaha, za su shige ta, fa bi'sal masir, wato tir da makoma in ta zanto ita ce wutar jahannama. Wato su yawanci waɗanda suka jahilci Allah sai su rinka hukunta Allah da halaye irin nasu na mutane. Ma'ana in kai ne kake da kudura, kake da irada, wani maka ba daidai ba, nan take zaka yi mai. To shi ko Allah ba haka yake ba, kar ka kwatanta Allah da kanka. Shi Allah yana da kudura din, yana da irada din, amma hikimarsa ta ki ɗaukan mataki na gaggawa. Inna Allah la yumli liz-zalimi hatta idza akhazahu lam yuflithu. Ubangiji na yin wato yana talala ne ga wanda yake azzalimi har ya zuwa lokacin da zai masa kamun da ba zai iya kubucewa ba. Wa kazalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari daga Aisha, Allah shi kare da a gare ta, tace annal Yahuda dakhalu ala nabi sallallahu alaihi wa sallam, waɗansu Yahudawa sun zo wajen Annabi tsira da aminci tabbata gare shi, faqalu assalamu alaik, sai suka ce da shi assalamu alaik, wa la'antuhum, sai na tsine musu. Faqala, sai Annabi ce malaki, me ya shafe ki kike zagin su, kike faɗa musu bakar magana? Qalat, sai ta ce awalam tasma ma qalu, baka ji abin da suka faɗa ba? Wai suka ce assalamu alaik, ma'ana mutuwa ta tabbata akan ka, a madadin assalamu alaika aminci, sai suka ce assalamu alaik. Sai manzo Allah ce kala ce falam tasma'i ma qult, yoni biki ji me na faɗa ba? Da suka ce assalamu alaik, ni kuma sai na ce wa alaikum kuma. Ita ta yi la'anta ta fito fili. Manzo Allah ko tunda Ubangiji ta Allah ya bashi ikhtisar, yana da jawami'ul kalim, sai ya faɗi ɗan ƙaramin zance wanda ya fi na Aisha ɗin ma nauyi. Ita ta ja yawon bakin ta sosai, shi ko kawai ce wa alaikum, magana ta ƙare, kuma ma'ana irin abin da kuka roƙa mun kuma ya faɗa kanku. Imam Tirmidhi ya ruwaito wani hadisin daga Anas dan Malik. Anas dan Malik ya ce wani Bayahudi ya zo wajen manzon Allah ya ce assalamu alaikum, faradda alaihi alqawm, sai sauran sahabbai suka mayar masa da martani shi Bayahudin. Fa qala nabiyullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah ya ce hal tadruna ma qala hadha, shin kun san me ya faɗa? Qalu, sai suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzansa ne suka sani. Sai manzan sallama ya nabi Allah, suka ce ai kawai dai muna ganin kamar sallama yayi. Kala, sai manzan Allah ce la, ba sallama yayi ba, walakinahu qala kaza wa kaza, ai ya ce kaza da kaza ne. Rudduhu alayya, ku mai domin shi, ku je ku kamo shi. Faradduhu, sahabbai suka tafi suka kamo shi. Kala, sai manzo Allah ce qulta assalamu alaikum, wato da ka zo abin da kace shine assalamu alaikum ko? Kala na'am, ya ce eh haka na faɗa. Kala nabiyullahi inda zalika, daga nan sai manzon Allah ya ce da sahabbai idza sallama alaikum ahadun min ahli kitab, idan wani daga cikin ahli kitab ya tashi muku sallama, faqulu alaika, sai ku ce da shi alaika. Ma'ana dan in ba ku farga ba za su rinka zagin ku cikin sallama ba ku sani ba, sai su ce assalamu alaik, to kai kuma sai ka ce alaik kai ma, ma'ana ku faɗi haka, ma'anarsa alaika ma qulta, ma'ana abin da ka faɗa kai ma ya tabbata a kanka. Qala, da ya kawo wannan hadisi shi Anas dan Malik sai ya ce wa idza ja'uka hayyuka bima lam yuhayyika bihi Allah, dan ya nuna hadisin shine fassara wannan aya. Wa yaquluna fi anfusihim laula yu'adhibuna Allah bima naqul hasbuhum jahannam yaslawnaha fa bi'sal masir.